Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gwamnatin jihar Jigawa gaskiya akwai tsare-tsare da yawa da muke yi na taimakawa mata, wanda ya shafi sana'o'i na hannu, wanda ya shafi ɓangaren ilimi, wanda ya shafi ɓangaren lafiya. To daga cikinsu dai abin da ya shafi sana'o'i na hannu, kaman yadda za a koya musu yadda za su yi sana'a da kuma yadda za a yi a sayar da kayan da suka yi. Tunda wani lokacin za ka zo ka yi, ka koya wa mutum sana'a, kamar irin empowerment ɗin da ake yi, an yi, an koya musu, wani ba a bashi jari ba, to abin haka zai tafi, zai zo ya manta ma. To amma mu kuma daga cikin tsare-tsaren da muke da shi a nan jihar Jigawa, akwai palliative shops da aka buɗe da ake sayar da kaya, ana ba su kamar discount haka.
Wato kamar kantuna ne na tallafi?
Kantuna ne na tallafi. Kowace ƙaramar hukuma 27 an buɗe su. Kuma za a ba su kayan da za su sarrafa. Idan suka sarrafa, za su kawo wannan shagunan, su za su saya. Idan suka saya kuma, za su mayar musu da kuɗin su yadda za su samu jari su ci gaba da yin wannan sana'o'i haka. Akwai kuma wani ɓangare da yake ana koya musu kamar kwalliya da su girke-girke da irin waɗannan dai da dama su akwai su. Abin da ya shafi kuma kamar ɓangaren lafiya, wanda ya shafi haihuwa, immunization da kaman wajen irin mace-macen yara da ake samu ko iyaye wajen haihuwa. So ana samun wannan da dama gaskiya, ba wai lalle a jihar Jigawa ba, mutuwa dole ce ko ina ana yin ta. To amma idan ya shafi kamar harkar asibitin namu na nan haka, akwai dabaru da muka yi. Ana haihuwa kaga uwa ta mutu a lokacin. To akwai kuma tsarin da muka fito da shi yanzu haka, ana ma kan gaba, kowane lokaci za a iya farawa. Za mu ɗebi mata guda 200 daga kowace Emirate Council. Muna da su guda biyar, za a ɗauki mutum 200 daga kowane waje, za mu haɗa mata 1,000. To za a koya musu yadda ake haɗa abincin yara. To kuma aka koya musu, still wannan ƙananan shagunan dai nan za su kawo a sayar da su, saboda ya zama a wadace a ko'ina. Kowa zai iya samu, ka san inda zaka je ka saya, kuma za a sayar da shi a kuɗi mai sauƙi. Eh, banda tamowa ɗin ma akwai wanda yake shi tamowa yakan kai kamar wani level sai yaro ya wayo. To amma kuma wanda aka mutu aka bar shi, akwai irin koko da ake haɗawa wanda ake saka su waken suya da alkama da gero da gyaɗar. So za a yi shi kamar koko, amma is very lightweight, ba wai kamar wancan tamowa ba da za a ba wa yaro 'yan watanni haka. To irin wayannan yanzu haka gaskiya muna kan shi, kuma insha Allahu za mu yi shi kowane lokaci daga yanzu. To a irin wannan lokacin da muke ciki yanzu, ai wayo ma ya san naƙi. Dan idan mutum ba ya ai kansa yawa, kuma gaskiya muna ma bibiyar irin wayannan, kuma muna musu training na tsawon lokaci. A irin wannan kuma dole da ma sai ka tantance, ba za ka yi shi da ka ba. Gwamnati ita ta kowa ce, kuma kowa ana taimakawa. To amma idan ka tashi, akwai abin da ya shafi lafiya ake magana a kai. Dole sai ka samu wanda ya cancanta, wanda zai iya, kuma wanda zai iya jajircewa ya tsaya ya yi. To irin wannan gaskiya sai mun tsaya mun tantance, kuma za mu bibiye su. Shi yasa ba za mu bar su kawai a koya miki a baki kuɗi ki tafi ba, a'a. Idan aka baki kuɗin, za a gaya miki inda za ki sayi kayan nan. Za ki zo ki sayi kaya masu inganci, masu kyau, wanda yake kowa zai amfana da shi kuma mai lafiya. In aka baki inda kika saya, kika zo kika haɗa kika kawo, shi ma sai an sake duba shi, an tabbatar da ingancinsa da kyan shi, sannan a karɓa. Kuma sannan a karɓa ɗin a sayar, a sake dawo miki da kuɗin ki.
Na'am.
Gaskiya wannan dai kusa in ce to ya zama labari in Allah yadda. Da insha Allahu mu mata duk abin da ya kama da mu za a yi. Tunda daidai gwargwado karatun nan an yi shi, hankalin nan ana da shi, nutsuwan nan akwai ta, to alhamdulillahi duk abin da ya kamata wanda ya shafi harkar siyasa dai, duk mace in Allah ya yarda za ta fito ta iyakacin ƙoƙarinta a mutunce, cikin nutsuwa da hankali da ladabi da biyayya irin tamu ta Hausa Fulani kuma ta addinin Musulunci, za ka fito za ka yi shi daidai gwargwado. Dan mu ma an daina barin mu a baya, za mu iyakacin ƙoƙarin mu mu ga mun fito an yi da mu kuma mu tallafa wa waɗanda muke tare da su insha Allah. To, wannan dai muna kira da mutanenmu na Jigawa da kowa ya haƙuri ya kwantar da hankalin shi. A yi zaɓen nan lafiya, a gama shi lafiya. Tunda shi mulki na Allah ne.
Duk ƙoƙarinka, duk wayanka, baka isa ka samu ba sai Allah ya baka. Kuma in duniya za ta haɗu gaba ɗaya tana son ka, Allah bai ce za ka yi ba, ba za ka taɓa yi ba. Idan kuma kowa ya ƙi ka, Allah ya ce kai ne, to dole za ka yi. To don haka kwanciyar hankali da nutsuwa, a yi a gama lafiya, shine abin da ake buƙata da kowa. Tashin hankali ba abin da zai canza. Abin da haƙuri bai bayar ba, rashinsa ba zai bayar ba. To don haka Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya sa kuma yanda aka fito yanda ya kamata kowa ya fito ya yi zaɓen shi yanda ya kamata, ba wani hayaniya, ba wani tashin hankali. Mu dai shine kiranmu da sunan Allah.
Na'am.
Ina matuƙar godiya, kuma gaskiya ina alfahari da su tunda 'yan garina ne Kano. Suka taso suka ba mu wannan daraja da girma, suka kawo kansu gare mu, to mu kuma mun karɓe su hannu biyu. Insha Allah kuma za mu yi aiki da su duk yanda ya kama. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara daraja. Shugabanninku da suka ba ku dama suka zo, su ma muna miƙa godiya sosai. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya tabbatar da alheri. Ya sa Amasko ya zama shine shugaban dukkan wani gidan rediyo.